Ga wasu jigajigan gwamnatin Buhari da EFCC ke bincike a kai. Pauline Tallen, tsohuwar ministan harkokin mata da jin daɗin al'umma, an gayyace ta ne bisa zargin almundahana naira biliyan 2 da kuma karkatar da wasu kuɗaɗe. Sule Mamman, tsohon ministan wutar lantarki, EFCC ta kama shi ne tare da tsare shi bisa zargin almundahanan naira biliyan 22 wanda suka shafi ayyukan wutar lantarki. Muhammad Maigari Dingyadi, tsohon ministan harkokin 'yan sanda, an gayyace shi ne akan yadda aka tafiyar da asusun 'yan sanda. Sadiya Umar Farouq, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta gayyaci Sadiya Umar Farouq, wanda minista ce a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari, akan badakala da naira biliyan 37. Godwin Emefiele, tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan, Godwin Emefiele na fuskantar tuhumar zamba da almundahana da suka hada da sake fasalin takardun kuɗi da kuma ruf da ciki da wasu kuɗaɗe. Muhammad Adoke, an kama tsohon Attorney General ne bisa laifin karɓar cin hanci domin baiwa Shell lasisin mai a watan Disamba shekara ta 2019. Abdulrashid Maina, an kama tsohon shugaban hukumar yin garan bawul ta tsarin fansho ta ƙasa a makwabciyar ƙasa ta Jamhuriyar Nijar bayan da aka ba da belin shi, inda ya gurfana a gaban wata kotu a garin Abuja bisa tuhume-tuhume guda 12 na zamba da kuma karkatar da kuɗaɗe a watan Disamba shekara ta 2020.